Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shi wannan shiri na buɗaɗɗiyar wasiƙa na wannan mako. A kwana a tashi, mun shiga cikin wata na 36, kulɓa na ɓanna, amma sai a yi mursisi, a yi ƙememe, a ce ai jaɓa ce take aikin nan. Dalilin faɗar wannan magana, kowa ya san da ana zamna lahiya, babu laihin zamna ballantana na tsaye. Haka kwatsam a wata ranar Laraba, 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, sai aka ce al'amura suna ci gaba da taɓarɓarewa, ta riga ta muske a cikin fadar shugaban ƙasar mu ta Nijar. Sannan a hankali har ta tabbata cewa an yi garkuwa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, gami da mai ɗakin shi ga wancan lokaci, har da ma ɗanɗan shi Salim. To daga nan ne al'amura suka yi ta ɗaukar wani sabon salo cikin ƙasar mu ta Nijar. Magana dai babu irin wadda ba a gayi ba. Tuggu da makirci, ƙarya, tumƙa da walwalewa, babu irin wadda ba a yi ba. Tunda bai wuci kwana 13 ko zuwa 12 ba mu cika shekara 3 cif cif da ci gaba da garkuwa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da ake yi da minista Hamma Adamu Sule, wanda tun da asabahin farko shi ma aka yi garkuwa da shi. Ballantana a ce a'a, ga laifin da Hamma Sule ya aikata aka aiwatar mai da shi wannan karan aiki. To haka take ga zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. In ji su su Musa Tchangari da sauran 'yan gwagwarmaya, kamar saboda sun ƙi ba da haɗin kai ne game da ita wannan tahiya da babu gaskiya a cikinta, sai aka ce bari a yi musu ƙazafi, a musu tuggu da makirci, su ma a ci gaba da yin garkuwa da su. To daga nan ne matsaloli iri-iri, kala-kala sai suka kunno kai cikin ƙasar mu ta Nijar. To amma marmakin waɗanda su ne suka haddasa kwaruwar wannan al'amari, tunda babu wanda tilasta su, su ne kawai suka ga dama aka wayi sakiya suka ce bari su yi garkuwa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum domin biyan buƙatar kansu. To amma menene ake gani yana kwaruwa yana ƙarawa duk tsawon wanga lokaci? Su wai ba su laihi, su wanke suke tsala, su ba su zalunci kowa ba ake kwatanta ma mutane. A'a, laihi sai ana son da ƙarfi da yaji sai an liƙa shi da farkon fari ga shi wanda aka yi garkuwa da shin, cewa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Tun da sheri da ƙazafi na duniya babu wanda ba a ƙulla mai, Allah ne yake wanke shi. Yanzu kuma duk wanda ya ce yana ga nuna goyon baya ga zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, shi ma bai tsira ba sai da aka yi mai ƙazafi da tuggu da makirci irin nashi. Yanzu kuma 'yan ƙasa saura aka hana su bakin magana, da ka ce ka yi magana sai a murtsike ka, a kame ka. Uwayen iyali da dama aka salwantar da rayuwarsu. Wasu har yanzu ɗiyansu da matansu da 'yan uwansu da sarakunansu ba su da labarinsu, irin su Musa Mummuni, wanda taƙim taƙim aka turo mercenaires suka zo makwabciya tarayyar Najeriya suka sace shi aka tafi da shi. To zuwa gare ku waɗanda suke nan suna aiwatar da wannan aiki na ci gaba da sa uwayen iyali kuka nan da can a sassa daban-daban na ƙasarmu. Wagga magana kullum muna faɗi muna ƙarawa, da mutum da duniya fa cin tuwon kishiya suke yi mu juna, duk abin da kai mata sai ta rama. An ga ku irin abin da kuka yi, ku jira irin naku, yadda duniyar za ta yi muku irin ta sakayya. Kuma abun baƙin ciki gami da takaici, tsawon waɗanga watanni 36 al'amurra kwata-kwata sun ɗauki wani sabon salo, mutane da dama sun birkice, sun hita daga duk yadda aka san su. Duk da kururuwa da take da bugun gaba da tankahun da ake yi na cewa ƙasar mu kashi 99 cikin 100 musulmi ne. To shi kuma ka faɗi da babban murya, zalunci haramun ne, shine zunubi na farko wanda Allah yake kyamar shi, ya ce ya haramta ma kanshi shi.
Kuma ya haramta shi zuwa ga bayan shi. Saboda Allah jama'a, cikin wace irin ƙasa muke a ce zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, duk fafutuka da ciruwa da ƙulluwar da yake yi domin ganin cewa ƙasarmu ta kwana lahiya ta tashi, ya inganta rayuwar al'umma, ya shiga ƙafar wando guda da duk wani mai hanci da handama da babakere gami da nepotism, ya ce dukiyar ƙasa ta ƙasa ce. Amma a ce jama'a a ci gaba da yin garkuwa da shi irin ta walaƙanci a cikin ƙasa ta musulmi, waɗanda ya kamata a ce sun ɗaga murya sun ce a sha wanga al'amari akwai kuskure babba a cikin shi. Kowa ya yi shiru. Wasu ma waɗanda aka yi tammaha su shiga gaba a kan rayuwarsu na ganin cewa abin da ya ci Bazoum sai ya ci su. To da yawa daga cikinsu su ne ma suka ci gaba da rura wutar rikici, suna tuggu da makirci iri-iri kala-kala. A siyasance abin ya ba mutane mamaki a ce da yawa daga cikin magoya bayan jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya wai su ne suka hito suna kwaɗi da babban murya cewa ai bai kamata ba a saki zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, bayan sun ƙare zagin shi, sun ƙare ƙulla mai tuggu da makirci da sherace-sherace iri-iri, amma Allah bai yarda ba. Jama'a, cikin wace irin ƙasa muke? 'Yan Nijar, wanga abu bai isa ya tada ma duk wanda ke kiran kanshi musulmi, wanda ke ga hamsa salawati, yana azumi, yana zakka. Wanga al'amari da aka yi bai isa ya tada ma kowa hankali ba. Kai ko mutum kahiri ne, Allah cewa ya gakka zalunce shi. Cikin ku wane ne ya iya rantsewa da girman zatin Ubangiji abin da aka yi ma zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum in ba zalunci ba ne? Babu. To ina musuluncin ya shiga? Shin wai ina koro da tarbiyyar da annabin rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya yi mana ta hanyar ba mu albishir mai girma cewa musulmi ɗan uwan musulmi ne? Ya kwatanta mana cewa imanin ɗayan mu ba ya cika sai mun so ma kanmu abin da muka so ma ɗan uwanmu. Shin ita ma magana irin ta manzon tsira mun yi watsi da ita shikenan, sai a zo a yi ta tawili, ana mursisi, ana ƙememe, ana yin wasu abubuwa, ana son da ƙarfi da yaji sai an yi ma al'amara kuskure ma jama'a? Yanzu ku kuna ganin daidai ne wanga abu da aka yi ma Bazoum, shi kenan in ku kun yi fatali da al'amarin shi, kuna ta maha Allah ya fatali da al'amarin shi? In zuciya shi ta koka ya ce bai yahi ba, kuna ta maha Allah yana kyalewa? Uwayen iyali waɗanda kuka yi masheri, kuka yi musu tuggu da makirci, kuna ta maha shikenan kun ci bilis wanga abu halas, don ku kuna da ƙarfin iko, kuna ganin cewa babu wanda ya iya sa ku, babu wanda ya iya hana ku, ku ɗauki matsayi irin na Ubangiji, wai ku babu wanda ya sai lankwaso ku. Ya kamata waɗanda suka yi wanga aiki su yi ma kansu kuka tun yanzu, saboda wurin Allah babu juju, babu avoka, babu cin hanci da rashawa, kuma babu nepotism, ba ruwan shi ko kai ɗan gidan su wane ne kai, gaskiyarka ce jarinka. Saboda haka jama'a, wallahi mu dibi girman Allah gaba ɗaya baki ɗayanmu, mu tsaya mu yi ma kanmu hisabi. Ba Nijar ba ne ya kamata a ce an yi makamancin wanga abu da aka yi ma Bazoum. Ba Nijar ba ce, Nijar ba ta dace a ce cikinta ne aka aikata wanga abu. Abu bai kamata ba a ce a rasa basaraken gargajiya ko ɗaya wanda za a ɗauka kuzarin shiga hannu ya sa lattijantaka gaba ya ce kai jama'a, al'amarin ga adibe shi. Shin ba cewa aka yi sarakuna uwayen al'umma ba ne? To kaka aka yi wasu daga cikin ɗiyanku sun samu rashin jituwa, amma sai ku ɗauki ɓangare ko kuma ku ce ba ruwanku da su, ta banjama banjama, ku ba abin da ya sha muku kai. Malamai warasatul anbiya'i, yanzu babu annaba, amma ku ne magadansu. Yanzu kuna ganin shirun da kuka yi da kuma ɗauka ɓangare da kuka yi, kuna taima ayoyin Allah kwaskwarima, kuna zadinge, kun nuna kamar ba ku tsoron Allah, a'a kuna tsoron sojoji da bindiga. Kuna ganin cewa wannan abu yana aikuwa ɗa da ido. Su kaɗai waɗanga halaye da tabi'u ba su isa su jayo mana fitintunu da matsaloli da muna ganin su ga su nan sun ƙi ƙarewa. Ƙaƙa za a yi a samu zaman lahiya da kwanciyar hankali ana zalunci? Ba ta yi jama'a. Ku diba mutanen da ake nan ana yi musu sheri ga banza ga wofi.
Daga cikin waɗanda suke aikata abubuwan ga wane ne abu ba shekara 60 baya ba? Shin jama'a, wanga abu shine gadon da za ku bar ma yara manyan gobe? Ai ya kamata in hankali ya ɓace a sa hankali a biɗo shi. Al'amara sai jagulewa suke. Kudi ba babu ruwa, babu wuta, babu gas, babu mai cikin birane da yawa da ke da kwai cikin ƙasar mu ta Nijar. Amma an rasa ina ne gizo ke saƙa. Kun ce souveraineté retrouvée. To ina take souveraineté? Ƙasashen da aka yi ta zagi, aka yi ta yi shiri, ana musu ƙazafi, ana musu tugu da makirci. Yanzu an koma wajensu ne ake nema alhurma. Shin daga nan bai kamata a ce a jayo da baya ba? Ko kuma a'a, ƙaƙane kuke tammaha gobe in tsufa ya riske ku ko mutuwa ta riske ku cikin wanga yanayi? Wace hujja a gare ku gobe kiyama gaban Allah? Ku ce ba da gangan ba ne ko kuma ƙaƙa aka yi. To duk wanda ya san yana da hannu wajen aiwatar da wannan aiki, wallahi ya yi makan shi kuka. Eh, an shi ku ba a iya ga muku gaskiya ko babu wanda ya iya matsa muku. Ku ba ku mutuwa, ba ku tsufa, nan za ku dawwama dindindin. Babu wanda ya sai ce muku a'a kun yi kuskure. Duk wanda ya ce muku kun yi kuskure, sai ku wai sufanta kanku da wai ku ne ƙasa. Sai ku ce a'a, wai ba ya son ƙasa. Alhali ku ne ba ku son ƙasa, ku da ba ku neman mata zaman lahiya. Yau kaka za a yi mutumin da ke kiran kan shi jagora a ce ya kasa sulhunta 'yan ƙasar shi? Sai dai a'a ya ta rura wutar rikici. In wasu suka ce mai wane ba ya son ka, wance ba ta son ka, a'a ya kamata ka ɗauki ƙwaƙwaran mataki a kan shi, shikenan sai ya aikata. Ina jagoranci yake? Ina lattijantaka take? Ina tsoron Allah yake? Duk wando da rigar da Nijar ta yi muku, waga ita ce sakayyar da za ku mata? Ai ya kamata tun da duniya ta sa ido tana kallon ku, to ai sai ku shiga cikin ɗaki ku yi ma kanku kuka, ku yi ma kanku karatun ta natsu. Yanzu ashe ku ba ku da girman da za a cewa kowace irin matsala ta tunkaro Nijar da 'yan ƙasar ta kun iya tara gaba ku magance ta? Ashe ba ku da wannan girma. Yanzu ku habba ku iya zamanar da 'yan Nijar wuri guda ba, ku yi musu faɗa mai gaskiya ku ba shi gaskiya shi. Ashe ku ba ku da girma da ƙarhin ran ku yi ma kanku faɗa idan kun aikata ba daidai ba, kasancewa ɗan adam tara ne ba goma ba. Ya kamata jama'a fa ku dibi kanunku. Mata ke gare ku, ɗiya ke gare ku, sarakun ne ke gare ku, ƙanne ke gare ku, uwaye ke gare ku. Kuma Nijar kinan ya kamata gar ku yarda ku mutu ko ku tsuha ba ku maishe ta cikin yanayin da kuka isko ta ba. Saboda son rai ne kuka aikata tsantsa. A gaya ma baƙi gaskiya, waɗin gaskiya baya hana abuta. Wallahi yadda ka san in mutum yana jin kashi, babu wani girman kai ko faɗin rai gare shi na cewa a'a shi sai radda ya ga dama ya yi shi. To hakan gane wanga al'amari, ba ku da faɗin rai, ba ku da girman kai. Dole ne sai kun zamana teburi guda na sasantawa, kun mai da Nijar kun saita ta cikin yanayin da kuka isko ta. Gaskiya ita kaɗai ta iya maido zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura cikin ƙasar mu ta Nijar. Duk ƙasar da aka maida mazalunci gaba, aka ce mutum ya aikata abin da ya ga dama wai dan yana da ƙarfin iko, wallahi babu yadda za a yi ga daidai. Da zalunci babu yadda za a yi a kai labari. Bawan Allah ga da kuke garkuwa da shi, ku ba komi, kun yi girma da arziki tare da shi. In Nijar kin da kuke tunƙaho kuna bugun gaba tare da ita, shin kun iya hana a ce ko cikin tarihi Bazoum ya jagoranci Nijar? Kun iya? Ba ku isa ba. Wannan daraja da matsayi da Allah ba shi, ba ku iya karkare shi. To in har kun iya jayo wasu kuna kiran a'a tsohin shugabanni ne, sun yi zamani sun shuɗe, a zo a yi shawara da su, to haka Bazoum dole shi ma sai an yi shawara da shi. Lattijan ƙasa ne, kuma mutum ne mai fahimta, mai ganewa. A sa mai Nijar gaba ku gani shin yana kawo tashi gudunmawa ko ba ya kawo tashi gudunmawa domin a daidaita al'amurra tare da shi, a saita ƙasa, a ceci ɗan abin da mana saura. Amma ba a yi ta biyar zuciya ana cika ana bacewa abin da baya aikuwa ɗa da ido. Yau kun aikata abin da kuke son, amma gashi nan rayuwarku na ɓacewa saboda tsakankaninku ku kanku babu jituwa. Wanga ba ya son wanga, wancan ba ya son wancan. Kalan kalan gashi nan kun yi taɓoyan ɓaraka har ta bayyana ga hili ga ta nan. Yanzu Muhammadu Laminu mai sigari shi ya gaji Ku kun gaji, wasu suna son shi cikin ku, wasu ba su son shi, wasu na son a kore shi, wasu ba su son a kore shi. Cikin ku wasu suna cuwa-cuwa, wasu suna baƙin ciki, sun ce a'a, ana yin cuwa-cuwa ba tare da su ba. Kowa yana da dejen shi, kowa yana da PCA kin shi, kowa yana da minister kin shi, kowa yana da adan shi, kowa yana da préfet shi, kowa yana da gouverneur kin shi. Shin ana yin ƙasa haka, jama'a? Kai, ku ba a muku magana, mu sai mun muku magana. Ku sabko ƙasa, ku yi tahiya da ƙafafunku. Nijar tana nan, Nijar ce. Shuɗewa za ku yi. Duk wanga gandiga bai da kuke yi, wallahi wata rana kan kuma ba ku iya ma komi. Ballantana ku ba wani tsoro. Kuma duk abin da ke ba da tsoro wata rana sai ya ba da tausai. Gar ku yi ma kanku maƙiya na dindindin. Har damar da kuka samu ta kubuce muku ba ku magance kurakuran da kuka yi ba. Waɗanga sakarkari masu ce muku ga ku yarda ku riƙe sai Madi, masha Allahu, kaza kaza wane, wallahi ƙarya ce. Yau dai abin nan in ya sulwanci, ya lalace, ya kubce muku, to su ne na farkon farin waɗanda za su cewa ai da mun sun san ba mutanen kirki kuke ba. Wallahi 'yan Nijar, in aka ci gaba da yin shiru a kan wanga al'amari, kowa ya ce a'a, wai shi tsoro yake yi. To kai yanzu wanda ke tsoron mutum amma ba ya tsoron Allah, to mi an makomashi? Da kai da wanda kake tsoron, babu wanda iya ba kan shi kariya gobe kiyama gaban Allah. Kuma gyara kayanka bai taɓa zama sabke maraba ba. Yin shirun ku gayya zame muku hujja ta ku halaka, saboda cewa za a yi wace gudunmawa kuka kawo lokacin da kuka ga Nijar tana ta gayyara tana ƙarawa? Lokacin da al'amura suka yi dameji, cewa za a yi shiru kuka yi. Kamar irin shirin ga na 'yan siyasa da suka yi suka zalunci kansu. Su san azaban zace ga ta nan ta kwaɗo daga sama, a haha, a yi musu transition réussie, su zo su komo saman madafun iko, su ci gaba da 'yan tambaɗoɗin da suka saba. Da Allah tashi halittar duniya da lahira da abin da ke da kwai a cikinsu, da sammai bakwai da ƙasai bakwai, bai shawara da kowa ba. Shi kaɗai yake, Allah baya da abokin tarayya. Wallahi duk abin da Allah ce baya da kyawu, wallahi in ɗan adam ya yi shi sai ya yi nadama, ko ba daɗe ko ba jima. Ɗan adam abin tausayi ne. Wallahi mu dai mun sabke daga kanmu. Kullum muna gaya muku, muna ta gaya muku. Ku diba halin da ƙasa ta shiga fa. Ku diba al'amuran fa. Sun ku da kanku al'amuran yanzu sun yi ƙarfin ku, sun kubuce muku. Ba ku san ta ina za ku fara ba. In kuka kamo nan ta bucce, in kuka kamo can ta bucce, in kuka yi hakan ga a ce abin bai yi ba. Kun yi abin ya sha muku kai. To shi ne muka ce bai kamata ba a bar kulɓa na ɓanna, amma ba a zarginta, sai a ce jaɓa ce take yin ɓanna. Duk waɗanda suka haddasa fitina suke nan suke ci gaba da haddasa ta, kun san su, kun san kamanninsu. Gaya musu gaskiya shi kaɗai ne za ya maido al'amura irin yadda suke cikin ƙasarmu mai albarka. Ku sasanta da Bazoum, ku ba shi kima da daraja da martaba shi da Allah ya ba shi. Tare kuka girma, tare kuka yi harkokin girma da arziki, tare kuka yi jagorancin ƙasar ga mai albarka. Wallahi in kuka ce ku maida shi saniyar ware, to kanku ne kuka zalunta. Don kun hi kowa sanin muhimmancin shi. Wallahi kun hi kowa sanin muhimmancin Bazoum. To don me za ku yarda shaiɗan ya ruɗe ku? Ku shige ɗaki ku yi ta istighfari, Allah kuɓutar da ku daga shirin shaiɗan. Ku tunkari ɗan uwanku Bazoum, ku zamana da shi, ku sasanta al'amura. Mun yarda tsakanin harshe da haƙori ma saɓawa ake yi. To amma kuma ga a dirmiye cikin zalunci, a ci gaba da bauta ma zuciya wacce babu yadda za a yi ta faɗa ma mai ita abin alheri. Duk wanda ya bi son zuciyar shi, to sai ya ji kumya kuma sai ya yi nadama lokacin da nadama ba ta yi mai amfanin komi. Saboda haka, magana ta ƙarshe, ku sasanta da Bazoum. Ɗan uwanku ne, abokinku ne, lattijon ƙasa ne. Wallahi ku nemi gaban shi, tare ku zamana ku sai da al'amura. Talakawa dole za su bin bayanku. In kuma kuka ce ita wagga shawara ba ku aiki da ita, to ga ku ga duniya. Duk wanda ka gani nan sai ya ƙare daka ya kawo gari gari, dan duniya sai ta yi maganin shi. Sannan kuma in har ba a samu damar tuba ba, a je lahira a halaka. Allah ya kiyashe mu, ya ba mu lahiya da zaman lahiya da arziki da wadata da daidaituwar al'amura da damana mai albarka da abinci mai yawa mai albarka na dabbobi da na mutane. Jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, Ubangiji Allah ya dafa musu, Ya ba su sa'a da rabo, ya taimake su. Waɗanda suka dilmiye cikin zalunci, in masu rabon shirya ne, Allah ka maido su bisa madaidaiciyar hanya. In kuma sun yi mursisi, sun yi ƙememe, sun ƙi shirya, ba a shiga tsakanin Allah da bawan shi. Allah ka hi mu sanin abin da ya kamace su.